Gane ba. Lokacin da aka yi yaƙin Maitatsine, shi founder na aƙidar, a lokacin da aka yi babu Izala fa. Maitatsine 'yan ɗariƙa fa ya kashe. Lokacin da aka yi yaƙin Maitatsine babu Izala. Izala da sunan Izala babu ita, domin Izala da sunan Izala a yau ba ta wuce shekara 45 da yi mata rijista ba. To yaƙin Maitatsine kuma an yi shi ne a wannan lokacin. Baya da haka, da haka Maitatsine ba da 'yan Izala ya yaƙi ba, daman da 'yan ɗariƙa ya yaƙi. Ku ne a wannan lokacin, sai kuma 'yan ba ruwan mun gari, sai kuma gardawa makarantar Ƙur'anin da ba su yarda da aƙidar tasa ba, su ya ta yankawa. Amma yanzu saboda ba a tuna tarihi, kuma su ba abin da yake tada hankalinsu irin ka tuna musu wannan tarihin, ba sa so. Yanzu matuƙar kana so ka tada hankalin ɗan Kala Kato, ce masa ɗan Kala Kato, yanzu nan zai firgice. Shi baya son wannan sunan, shi baya so a tuna illar da suka yi wa al'umma. Domin wallahi ko ba aya ba hadisi, mai lafiyayyen hankali ana cewa Tatsine ya san ba abin arziki bane. Ana cewa Kala Kato ya san ba abin arziki bane. Ina faɗa ina nanatawa, har wannan Boko Haram da kuke gani wanjinsu ne, reshensu ne, ragowarsu ce. Domin aƙida ce kawai, zamani ne yake zuwa ake samun ɗan ci gaba. Amma idan za ka yi wa aƙidar tsirara, za ka ga ita ce dai a jiyan, ita ce dai a yau. Halatta jinin musulmi, kashe musulmi ba gaira ba dalili, da cewa ba a yadda da kowa ba sai me? Sai Qur'ani. Bambancin yan Boko Haram da yan Kalakato, su yan Kalakato ba su yadda da kowa, ba su yadda da hadisai ba. Su kuma yan Boko Haram suna cewa sun yadda da hadisai, amma illar su wajen yakar musulmi da zubar da jinin su duk abu ɗaya ne fa. Shi yasa Malam Albani na Zaria ya faɗa cikin tarihin da aka bibiya, shi shugaban yan Boko Haram na Najeriya, ai babansa ya yi yaƙin Tatsine, almajirin ɗan bai Tatsine ne. An ce ya zauna a nan Kano a Rijiyar Zaki, yaƙin Tatsine ya kore shi ya bar Kano. Amma yau zaka ga abin kunya, saboda rashin kunya, wai dan Kala Kato ne wai zai ce wa Ahlus Sunna wai yan Boko Haram, saboda baka san tarihi ba. Kamar yadda dan Shi'a ne zai ce wa yan Ahlus Sunna wai yan Boko Haram. Shi Muhammad Yusuf din asali dan me? Dan baraza ne, almajirin Zakzaky ne, shi ne ma wakilin Zakzaky na Maiduguri, in baka sani ba. Amma daga baya da ake so a cuci sunna, sai aka nannaɗo shi, sai ya shigo, ya zo ya raɓi Malam Jafar. Kuma da Allah ya so ya wanke Malam Jafar, kan ya rasu sai da suka yi baran-bara. To ya kamata dai musulmi su farga su gane, mu ba ma tsoron dukkanin wani ƙalubale irin wannan. Mun san hayaniyar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, ba ruwanmu da ita. Ka fito ka zagi Ahlus Sunna, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ba abin da zaka sa, ba abin da zaka hana. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Amma dai mu abin da muke faɗa, wallahi Kala Kato kafirci ne, kuma wallahi kafirai ake wa aiki, wallahi aikin kafir.